Akwai wata warwara da zan yi, ba raddi ba fa kai. Akwai abu da na taɓa faɗa, to kuma na ga yanzu 'yan social media suna ta dawo da shi, wanda mun yi shi ne a wasu maganganun, mun yi su ne a majalisin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wasu kuma malatta ce da na taɓa gabatarwa a Abuja a majalisin ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ake cewa Asadul Islam. To maganar na ga yanzu mutane suna ta ɗauko ta irin wannan yanayin da shi Dr. Idris ɗin yake cikin wani yanayi na saɓani tsakaninsa da gwamnatin Bauchi. To da haka mutane suna gutsuro wannan, wasu ma ba wai ahalin sunna ba ne, makiya ne kawai, sai suke gutsuro shi don su haska wa gwamnati cewa kamar mu 'yan ta'adda ne. Wannan gaskiya ba haka ba ne. Kalma ta farko wacce nake cewa mu 'yan bakin ƙunar waken Dr. Idris ne, to kuskure na yi. Ni ba ɗan bakin ƙunar waken kowane malami ba ne, ni ɗan bakin ƙunar waken manzan Allah ne da kuma alkitabu was sunna. Haka idan kun ɗauke ta a wata ma'ana bar gurbiya da za ku yi amfani yanzu da ita don haɗa mu rigima da gwamnati, to gwamnati gani ɗaya ne daga cikin 'ya'yanki, ba haka ba ne. Ni ɗan baƙin ƙunar waken annabi ne, kai ni farin wake ne. Ina fata an fahimci wannan. Haka wannan kuskure ne. Wancan wata hamasa ce, ana magana kare tauhidi. Da haka za mu faɗe ta a lokacin tun da shi ne shugaban jagorantar wannan zaman, kuma shi ake hari, har wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suna maganar za su sassara shi, za su ƙone masallacinsa, har wani yaro ma ya fito ya faɗi haka a lokacin. Da haka muka ce to su taɓa farcensa ma su gani. Wannan martanin da su wanda suka yi wannan maganar miki, ba wai da gwamnatin muke magana ba. Amma ni Adam Abdallah ƙwarai mai biyayya ne zuwa ga gwamnati, ba kuma na rigima da kowace iriyar gwamnati, kuma ba na rigima da kowane gwamna. Asali wannan shine tushen da'awata, kuma haka nake fatan Allah ya karɓi raina. Wannan in kuna yaɗa wannan yanzu da zumbar ku haskawa duniya wani sabon hoto, to kun yi kuskure, ba za ku cin hakan ku ba zai cimma ruwa ba. Ita wannan da'awar tana da ƙalubale iri daban-daban. Wani lokacin a mazauninka na ɗan adam za ka iya faɗar abu, daga baya kuma ka gano wani kuskure da yake cikinsa ka goge. Ubangiji da kansa ya tabbatar da wasu abubuwa, ya shafe wasu abubuwa saboda wata maslaha ta musamman. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Haka waccan maganar kuskure ne ma in kun fahimce ta haka, amma asalin ma'anar shine ni akan tauhidi na yadda zan ba da raina, kuma duk malamin da ya jagoranci yaɗa tauhidi za a cutar da shi, zan ba shi kariya, saboda cutar ba shi ake so a cutar ba, tauhidin za a durƙusar. Wannan malamin kuma a Kano yake, a Kaduna yake, a Zaria yake, a Bauchi yake, a ko ina yake. Ina fata an bayyance wannan. Haka kuma duk malamin da zai yaƙi aqida ta tauhidi, to mu ma za mu yaƙe shi iya ƙarfin mu, za mu iya yin mu ga cewa mun yaƙe shi akan wannan. Allah ya sa mu dace. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن الجريري عن أبي الطفيل قال قلت له، سينتي دشي، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم. شي جريري yake cewa Abu Tufail, kai Abu Tufail dake Abu Tufail.